Kimiyya da fasaha a musulunci. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa cikin wannan shiri na 55 na kimiyya da fasaha musulunci da kan zo muku daga gidan rediyon tarayya na Kaduna. Sunana Abu Zayyan, kuma tare nake da alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi. Allah shiga malam, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To mai sauraro, a satin da ya gabata malam ya mana bayani akan yanayin tsari da yanayi ke juyawa tsakanin duniya, ƙasa da kuma ta wata. Ma'ana malam ya mana bayani akan sanyi da zafi da kuma ilimin aufagu ko kuma burjiya. Yau in Allah da malam za mu ci gaba da inda aka tsaya, domin malam ya mana magana, ko kuma in ce a lokutan da ka yi bayani kaya akan wato lokutan da aka fi samun kaman rana ko zafi lokacin, har ka ce daga June watan, sannan kai maganan bazara September, da kuma wasu bayanai da kai mana akan ilimin yadda ake samun canjin yanayi a duniya daban-daban ko kuma ƙasashe daban-daban. To yau za mu ɗora, Allah shi kafta malam.
To haka ne. To dama kamar yadda muka faɗa, wato September 23 ga wata, daga lokacin ne ake samun lokacin kaka.
Na'am.
Kaga duniyar mu ma haka nan ne nan.
Eh.
Daga lokacin ya fara zuwa za ga an fara shiga lokacin kaka.
Na'am.
Yanayi yana canzawa, shuke-shuken da suke bulo da damina suna bushewa komin ni'iman da suke ciki.
Haka.
Sun fara bushewa, in mai nuna ne ya fara nuna, in bai nunan ba tun tsakiyar damina, in mai ma wanda ya kasa ne kaiwa ya fara tsaitsayawa. To a wannan lokacin shine ake samu a September. To a lokacin kuma shine yawanci za ka ga dare da rana lokutan tsawon awannin ɗaya ne. Awa 12 wannan, awa 12 wannan, kagan aka haɗa an samu kan 24.
Kan kan kan.
To daga nan aka yi gaba, ana tafiya ana tafiya, an shiga September ɗin nan, aka shiga October, aka shiga November, to lokacin zai riƙa raguwa. Lokacin zai riƙa raguwa, ya riƙa raguwa, sai rana ta riƙa tsawon lokacin rana ya riƙa raguwa. To har a shiga Disamba 22 ga wata. In aka ce Disamba 22 ga wata shine wanda ake ce mishi winter, zamanu shita'i, lokacin ɗari. Yayin Qur'ani suratul shita'i, rihlatul shita'i wa sayf.
Saif.
Yawa, to sai a zo shi kuma wannan lokacin. To wannan lokacin shi ta ɗari da sanyi shine za a ji ƙasa tana sanyi, duniya na sanyi, saboda sau da yawa a daidai wannan lokacin duniyar ƙasa tana nesa da duniyar rana. Kasan dama mun ce can lokacin da duniyar ƙasa ke juya, ke zagaye rana.
Kaman ƙwallo ce take juyawa.
Akwai lokacin da zai zo tsakanin duniyar ƙasa da duniyar rana a tsawon tafiyar kilomita miliyan 149 ne. Amma zai riƙa ƙaruwa har ya kai miliyan 152. To in lokacin da ta yi nisa ta je miliyan 150 da wani abu ɗin nan, to lokacin da ƙasa ta yi nesa ne da rana da waɗannan miliyoyin wajen abin nan.
To.
To idan ta yi nisa da rana da waɗannan irin kilomita wajen miliyan 4 zuwa miliyan 5, to shine sai a riƙa jin sanyi.
To.
Ya zo, shi yasa dan ta da fara nisa da rana ai.
Akwai nisa, babu wannan ranar.
Eh, yawa, to sai a riƙa ganin sanyi da ɗari ɗin nan yana bayyana a wannan lokacin.
Sai dai haskenta kawai ne ake gani. To ina ake samun ruwa, ake samun kankara kenan?
Kaga to inda ake samun kankara shine a inda suke sama da duniya ko ƙasa da duniya. Wato arewacin duniya can sama da kuma kudancin duniya a ƙasa.
Me yasa to ake samu?
Kaga irin su Antarctica ai shine zaka ji ana saboda suna nesa da rana, rana bata cika haska su ba.
To me yasa ake samun kankara a can wuraren?
Duk da ƙasa tana juyawa kuma tana juyawa akan kanta, amma bata cika juyowa rana ta haska kai tsaye ba. Akwai alashi al'amudiyya, akwai alashi alma'ila da larabci. Shine akwai inclining, akwai kuma direct. Inclining ray da kuma direct ray daban.
Wato hasken ranar nan da
Akwai inda hasken rana kai tsaye ke haska duniyar ƙasa.
zai shigo.
To shine dunun duniya, tsakiyar duniya kenan.
To daga tsakiya.
Eh. To in yana haskawa ba za a samu kankara ba. Shine kamar yanzu kamar irin su Najeriya da Afirka ma yawanci.
Mu muna tsakiya ne.
Eh, muna tsaka tsaki ne, tsakiya tsakiya. Saboda haka shi yasa ba za ka ji irin su snow da ake cewa yana zuba, kankara ya zuba har ma ba a iya fita a wasu ƙasashe. Mu ba ma samu.
Saboda hasken rana na haska mu a tsaye.
To me yasa za ka ga cewa sanyin da ke arewacin Najeriya?
Sannan kuma duniyar mu tana tsaye ta yanda yake a juyawarta, tana tsaka tsakin da hasken rana ke haska.
To me yasa za ka ga cewa a arewacin Najeriya an fi sanyi fiye da kudancin Najeriya?
Eh, abin da yake faruwa shine mu muna da yawanci ba wai fin sanyin ba ne, wani lokaci su ma ana zafin, amma mu akwai iska.
Sanyi. Na'am.
Kaga sanyin mu arewa yana tafe da iska. Idan iska ta zo mai sanyi kuma a yanayin da ake sanyi, za a fi jin sanyi kuma. Akwai ƙasashen da suke ana sanyi amma ba iska. To mu muna samun wannan. Wannan ya danganta ne, akwai nasimul bahar da kuma nasimul barri. Wannan yanayi ne mana muke ce mishi atmosphere. Wannan daban na atmospheric condition daban, ba shi muke magana ba yanzu tukun. Amma dai ga ansan shine ana samun wannan na yanayin iska da take juyawa, ko daga ƙasa, daga dama ta hagu ta sama, ko daga hagu ta ƙasa ta dama. Wannan sai nan gaba za mu shigo wannan darasin.
To sanyi idan misali a wasu ƙasashe za ka ga ana wannan dusar ƙanƙara, kai mana bayani, saboda rana ba ta haskawa. Mu kuma ba ma samun irin wannan saboda muna dunduniyar ƙasa, wato tsakiyar inda hasken ko da dai bai mun ɗan kauce mashi, amma dai ba za a yi rana ta abin ba za a yi a samu ƙanƙara saboda zafin da nisan mu da rana kila bai kai nisan wa'ancan ƙasashe ba inda ake samun ƙanƙara.
Eh.
Haka ne, malam? To.
Abin da yasa na ce eh a'a shine ai ba mu da nisa da yawa. Misali yanzu ai kaga ƙasashen Ingila ai suka riƙa faɗin ana sanyi mai tsanani.
Eh, haka ne.
Ƙasashen irin su Turkiya ma take suka riƙa faɗin ana irin wannan.
Eh.
Har wasu ƙasashen Asiya ta tsakiya, gabas ta tsakiya, su ma suka riƙa faɗin ana samun irin wannan sanyi. Amma nisan da muke da su ai a duniya ƙasa ba wata fiye yawa ba ne.
Ko South Africa ma, Africa ta eh.
A yawwa, to kudancin Afirka kuma su suna ƙasa ne. Wannan suna arewa, wannan suna kudu. To abin da ya sa shine kamar yadda na faɗa shine in ko da yanzu ka ɗauko ƙwallo ka aje, za ka iya cewa ga tsakiyar ƙwallon ko?
Hakika.
Ga kuma toluwan ƙwallon sama, ga kuma ƙasar ƙwallon.
Haka.
To in ka zo ka ɗije ƙwallo babba, sai ka ɗauko wata 'yar fitila 'yar siririya mai ɗan haske haka, sai ka shiga duhu ko da daddare kana haskawa, amma santan tsakiyar ƙwallon kake haska, kaga zai fi haska tsakiyar ƙwallon.
Na'am.
To haka kamar yadda rana ke haska tsakiyar duniya kenan.
Eh. Haka.
To a daidai wannan lokacin za ga ciwon ƙasa hasken bai zuwa sosai, sama ma hasken bai zuwa sosai.
Balle can baya.
Yawwa, to ballantana can baya ko dare ne a wannan lokacin, sai lokacin da aka juyo, ai rana ne a wannan lokacin, sai lokacin da aka juyo, ko dare ne a wannan lokacin, sai lokacin da rana ƙasa ta juya ta zo daidai rana.
Haka.
To wannan abin da yake faruwa shine daidai waɗannan lokuta da ake samun wannan da inda ƙasashe suke, daidai gurbin guraben da ƙasashe suke, shi yasa ake samun wasu ƙasashe a riƙa samun har dusan ƙanƙara na sauka, a riƙa samun suno na sauka, a riƙa samun ko ruwa ma da yawa ko ruwan ba yawa da sauran irin waɗannan. Wasu ƙasashen kuma ya zamo sam sam mutum zai taso tun rayuwar shi har ya gama bai taɓa jin wannan, bai taɓa gani ba ma, sai dai ya riƙa ji a wata nisan duniya.
To wannan yanayin yana da alaƙa da aman dutse?
Ba da alaƙa da wannan.
Ba ruwan, ba yanayin wannan ƙasa ba ne ba ke kawo wannan.
Barakin kenan, aman wuta.
Eh.
Aman wuta ba shi da alaƙa da wannan.
Ba yanayin ba ne ba.
Eh, aman wuta shi ma daban, nan gaba insha Allah za mu shigo irin waɗannan abubuwan da suka zo su samu duniyar ƙasa. Da canjin yanayi na iska ko na zafi wanda iska ke kawo, ko na yanayin yadda Allah yake saukar da ruwa daga irin tsarin da Allah ya sa yadda za a samu ruwa ɗin, da kuma lokacin da ruwa zai tsaya, da kuma iskar da take fitowa daga ɓarayi kaza mai zafi ko ɓarayi kaza mai sanyi da sauransu, sai kuma aman wuta ɗin shi kuma.
To yawa, abin da dama nake son. To maganar yanayi, yaya ake shiga da fita yanayi?
Na'am. To shine wannan shine yanzu wanda muke yi na yanayi.
Na'am.
To kaga a irin Disamba, a irin Disamba an shigo wannan yanayi.
Shiga da fita. Na'am.
To a irin Disamba ne za a riƙa samu wani lokaci sai ka ga dare tun suna daidai da daidai awa 12 biyu sai ya zoɓa, sai dare ya fi tsawo.
Haka ne.
To in dare ya fi tsawo kaga rana, lokacin rana zai ragu. Sai ka ga to in dai ka ce 6 magariba ta yi da ko sai 7 ko 7 saura 'yan mintoci, misali a duniyar mu ta Najeriya kenan. Saboda haka to kaga da wajen Disamba ake samun irin wannan. To haka zai riƙa ci gaba tun suna daidai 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 daidai, to sai kuma a samu lokacin da kuma lokacin zai canza, sai ya zamo rana ya fi tsawo, dare kuma ya ragu. Maimakon da dare ne ya fi tsawo, rana ta ragu. To in ana tafiya za a zo har a je wajen March, watan March zuwa 21 ga watan March. Don aka je zuwa 21 ga watan March, wato Maris kenan. To shi kuma a wannan lokacin za a riƙa samun daidai daidai awa 12 biyu ɗin nan. Rana awa 12, dare awa 12. To sai a tafi ta haka. Sai kuma har za a je lokacin da za a iya samun waɗannan. To duka waɗannan ya danganta da yadda duniya take juyawa, duniyar ƙasa da tafiyan da take na tafi ta zagaye rana. To waɗannan su ne wanda ake samun irin su Arctic Circle, Tropic of Cancer, Equator da muka magana, Tropic of Capricorn da kuma Antarctic Circle, wanda ta yanayin yadda ƙasa ke juyawa a yanayi na kwana da kuma yanayi na shekara. To yadda abubuwa suke bayyana kenan, shi yasa sai a samu dare da fi tsawo ko rana da fi tsawo ko lokacin ɗari ko lokacin zafi ko lokacin bazara ko lokacin kaka da sauransu.
Wani zai so ya tambaya saboda kila akwai wanda bai fahimci za ka kana cewa bazara, kaka, rani. Ya kamata ka fidda su don wani mai sauraro ya gane, musamman masu tasowa yanzu. Aka ji in ka ce ma wani kaka ba zai san menene kaka ba, in ka ce bazara ko ka ce Kila sai a ce lokacin ɗari, kila shine za su ce ana sanyi.
Haka ne. Eh, lokacin kaka shine lokacin da mu a nan yadda muka fassara shi shine irin ƙarshe-ƙarshen damina ɗin nan.
Na'am.
Saboda haka duk kayan duk kayan amfanin gonan da bai yi ba, to a wannan lokacin yana son ya yi ne ya ba da wuri.
An ci kayan amfanin gona. Na'am.
Saboda haka shine muke cewa lokacin kaka yana farawa ne daga watan September.
Na'am.
Saboda haka watan September za ga an fara shiga, shine muke cewa kaka. Abinda ake nufi wannan za mu ji etymological meaning kake. Kaka abin da ake nufi shine yalwa ne na abubuwa.
Na'am.
Ya mutuwan yawa kuwa Kaka.
Kaka.
Saboda haka yalwan abubuwa ne. Saboda haka zaka ji ma ana cewa yanzu ana kakan rake. Yanzu ana kakan masara.
Na'am.
Ko ana ka duk waɗannan kayan amfanin gona, za ga duk wanda bai fito da damina ba to yanzu zai fito. Kuma ga san yanzu ne ma irin ci gaban harkan kimiyya ta noma ha ake samun wasu kayayyakin amfanin gonan da suka riƙa fitowa a shekara sau biyu.
Eh. Eh.
Kaga da wake sai ƙarshen irin wannan September, Disamba za ka ga ana samun wake.
Ƙwarai.
Amma yanzu sai Allah ya sa ci gaban harkan noma sai a samu a ci shiru.
Eh.
Ka wake a shiru, na san kila ma ne ci shi a ci shirun yaya ne. Wanda kishi tsakiyar damina zai yi.
Ƙwarai da gaske. Eh.
A shekara ana iya shuka shi sau biyu ma ko ma fiye da haka.
Sau biyu kenan. Haka.
Ya danganta da yanda ruwa yake.
Na'am.
To kaga akwai irin waɗannan. Da ma su dawa ma yanzu da dawa ai sai kakan take yi kawai.
Ƙwarai da gaske.
To yanzu ana samun dawan da za ta yi cikin wata ɗaya da wani abu ko wata biyu an samu ta yi a sake abin nan. To ka irin waɗannan su kuma To amma yawa.
To bazara fa.
To shi kuma yanayin irin su bazara shine daidai lokacin da ana sa ran kuma ruwa zai zo.
Na'am.
Eh, ruwa zai zo. Saboda haka abincin da kuka samu a lokacin kaka abincin ya ƙare. Saboda ko ya kusa ƙarewa, musamman wanda bai aje da yawa ba.
Eh.
Sai za ka ji ma ana cewa bazaran bana an ci wuyan hatsi.
An ci wuyan hatsi, ƙwarai.
Eh, to dama lokacin bazara irin duk komai ya ƙare, ana jiran sababbi su zo ne. Saboda haka jiran waɗannan abubuwan su zo sai ya zamo an shiga wannan hali.
Na'am.
Amma daidai lokacin ana sa ran ruwa zai fito, ko ruwa ya zo ai ba lokacin ne kuma kayan abinci zai yi ba.
Eh, ƙwarai da gaske.
To kaga shine ɗari kuwa da sanyi duk wannan kowa ya sani yana ji a jikin shi.
Na'am. Kowa ya sani. Da damuna.
Haka kuma zafi.
Na'am.
Ina kowa na ji da damina, duk ana ji a jiki waɗannan.
To shi zafi, idan muka tsaya a zafi.
Na'am.
Shi ma wato zafin duniya ce take kusa da rana, shi ya sanya zafin yake karuwa, tun da kaman bayanin da kai in ta juya muna da ɗan nisa da hasken da hasken rana ko da rana, shi sa ake ɗan samun sanyi haka.
Yawwa, akwai wani littafi da yanzu da kake magana nake tunanin na karanta shi. Sunan littafin ma wai Alharara.
To.
O, zafi. Sunan littafin kenan ma Alharara.
Na'am.
Zafi.
Eh.
Wato shi zafi shi ma wata ni'ima ce ta Allah. Da dan da yawa wasu sukan riƙa sokan zafi din. La tasubbu dahara ma, kar ku zagi zamani. Saboda haka zafi shi ma wani yanayi ne da Allah yake kawo shi. To lokacin zafi da Allah yake kawo shi ma Allah ya kasa shi kashi kashi da lokacin da yake zuwa din.
To zafi shi kanshi yana ba da ni'ima ga wasu abubuwa. Akwai shuke-shuke na kayan abincinmu da in ma ba zafin su ba za su yi ba.
Gaskiya ne.
Ɗauki ayaba ma misali.
Eh.
Ayaba ɗin nan in kai abin nan in bai ɗan ji zafi zafin nan ba to ba zai yi ba. Sai ya sha wahala.
Mm.
Sannan sai a samu abin da ake so.
Ƙwarai.
To kaga akwai wannan. Sannan jikin mutum shi ma kanshi yana son irin wannan canje-canjen. Ya samu sanyi, ya samu zafi. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Malamai sun fassara wannan aya Alqur'ani da ayyamu ɗin nan, wasu sun ce akwai al-ayyamul haliya da kuma al-ayyamul waqtiyya. Al-ayyamul zamaniya kenan. Ko dai na zamani na wani lokaci da za a samu dare, rana, zafi, sanyi, ko kuma a ce na haliya ce, na lokaci ne. Ka samu wani lokaci kana cikin ni'ima, wani lokaci kana cikin rashin ni'ima. Wani yana matsayin jagoranci, yanzu ya koma shi ake jagoranta ya sauka. Wani yana matsayin dukiya yana da kuɗi, wani ya koma matsayin ko wannan kuma mutumin a samu wani lokaci ya koma lokacin da ba yi da kuɗi, wani lokaci yana da lafiya a samu kuma wani lokaci ba yi da lafiya da sauransu.
Mm.
Irin waɗannan. To duka kowanne abin da Allah ya sa ɗin akwai hikiman da Allah ya sa da wasu abubuwa za su amfana da wannan. Lokacin zafi wani zai amfana da zafin a halittu ko na mutane ko na dangin tsirrai da sauransu. Lokacin sanyi wasu kuma za su amfana da wannan, ko a dangin mutane ko a dangin tsirrai na kayayyakin abinci su amfana, da dangin wurare ma. Haka kuma lokacin damina wasu za su amfana da lokacin damina. Haka kuma lokacin kaka, lokacin da ba a ruwa kuma wasu za su amfana. Ɗazu nake ce ma wani da aka ce ya ce ana ta musu aiki sai da aka fitar da kayayyaki waje. Na ce kaga da damina ne in aka fitar da kayayyakin waje aka yi kwanaki me zai faru?
Ruwan sama.
Ruwa zai zo ya ɓata. Amma sai Allah ya bar mana kuma lokacin da waqtul jafaf da ba damina, sai ka fito da shanyanka, ka fito da wasu abubuwan da za su yi kwanaki a waje. In dai ruwa ne bai lalata su ba, dan ba a tsammanin saukar ruwan, sai kuma wani iko na Allah. To duka irin waɗannan akwai ni'ima. Za ga wasu sun fi son, to yana faruwa a su jama'a na duniya gaba ɗaya. Wasu za ga jama'an a inda ake sanyi wurinsu da yawa sai sun fi son wajen zafi.
Mm. Eh.
Musamman irin duniyan yammaci masu son jin daɗi.
Na'am.
Sai ga suna tafiya hutu inda ake zafi in su sanyi suka saba da shi, ko kuma suna tafiya wajen sanyi in zafi suka saba da shi. Musamman irin wuraren ƙasashen da ake musu sanyi mai yawa ɗari. To a wannan lokutan za ka ga cewan suna tafiya wurare daban-daban don su ji wannan irin zafi ɗin, shine auqatus saif, wato lokacin zafi sama, su je su samu irin wannan zafin su huta da sauransu.
Mm. Na'am.
To waɗannan su ne abubuwan da suke faruwa.
Na'am malam.
To irin waɗannan su ne
Kaji ma ɗan kaji ɗan maraya.
shi ne irin tsarin da Allah ya tsara.
Eh, ɗan adam mai eh.
To ɗan adam ɗin shi ne shi kuma sai ya dinga ganin kaman sai ga wani ya ce ni na tsani zafi.
Na'am. Mm.
To amma shi Allah da ya sawo zafin ya sawo akwai fa'idar da ake samu.
To.
Da ba zafin ma ba za ka rayu ba. Ko ya ce ya tsani sanyi, shi ma sanyin akwai hikimomin da Allah ya sa a sanyi.
To ruwan sama kuma fa? Eh. Yawwa, to me hikimomin sanyi kafin mu je na damuna?
In ba ai ko a jiki ma sanyi lafiya ne.
Eh.
To amma idan sanyin kuma ya yawa sai a daskare.
Akwai gaskiya ne.
Saboda haka in baka juya zafi kuma sai jiki ya samu wannan zafin, ya samu kuma ƙara juya nishaɗin shi. Haka kuma ba wai hatta tsirrai da sauransu. Ka san a darasinmu na can baya mun yi na yara.
Na'am.
Yaro zai shuka sai ci shi zai shukan shi ne a inuwa don kar ta ji rana ta wahala.
Eh.
To amma ƙarshen shukan ba za ta yi ba.
Mutuwa za ta yi.
Ka gani ashe kenan zafin da akwai amfanin zafin da ke zuwa.
Eh.
Haka kuma muka yi magana ma mutum, muka ce idan mutum baya da lafiya kar a dinga kimshe shi a ɗaki dare da rana, safe da yamma, a riƙa fito da shi ana shanya shi kamar tufafi.
Haka. A ɗan riƙa fiddo shi. Mm. Eh.
Saboda haka shi kuma zai rage ɗin energy, saboda ana samun energy daga zafin rana.
Rana. Mm.
To waɗannan su ne abubuwan da Allah ya sa ya juya su ga kuma Allah ya saita kasu kowanne daidai da daidai yadda za su tafi domin rayuwar ta ci gaba. Shi yasa Allah ya riƙe sammai, ya riƙe ƙasa don su zauna. Yumsiku samawati wal arda an tazula, su zauna kada su gushe.
Mm.
Saboda Allah ya sa rayuwar shi har zuwa lokacin da zai naɗa ƙasa, zai naɗa sama, za a busa ƙaho, za a mutu, za a yi sauransu, kowa ya tafi. Sannan kuma a rayuwar kowa in ya kai rayuwar ya kai inda zai kai na rayuwarsa sai ya mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut summa ilaina turja'un. Wannan shine yadda tsarin da Allah ya tsara ma rayuwar komai da kowane abu.
Ruwan sama fa.
To ruwan sama, Allah na saukar da ruwan sama.
Mm.
Nan gaba za mu yi maganan sosai, saboda ka sa akwai wanda suke ganin ma an ce wai ruwa daga ƙasa yake tashi ya je sama.
Mm. Eh, iskan ƙasa ya haɗu da na sama.
Iska ya tashi wannan wannan.
Mm.
To ruwa shi ma ni'ima ce da Allah ya bayar, ya ba halittu. Dan ban cin mutane, halittu gaba ɗaya, musamman ruwa.
Mm.
Shi ruwa tushen rayuwa ne na komai.
Haka.
Allah ma ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Komai ma sanadiyan shi daga ruwa ne. Ko da kai kana ganin kamar ba shi da dangantaka daga ruwa, in ka bi ka bi diddiki sai ya ga ashe ya amfana da ruwa.
Misali.
Ko kafin a sarrafa shi sai da ya amfana da ruwa.
Misali.
Misali, teburin da ke gabanka, sai da aka yi ruwa sannan aka samu itacen da ya bisa, sannan aka samu katakon da ya girma saboda samun ruwan da aka yi, sannan aka zo aka feffeke shi, aka goggoge shi, aka zo aka sa shi aka yi wannan.
Mm. Hakika. Mm.
Rigar da ke jikinmu da auduga aka samu, kai ko ma da roba aka yi, sai da roban da ya tsiro ya samu ruwa, in auduga ne sai da ya samu, har ƙarfe ma.
Mm. Ƙarfe kuma fa. Ta ina alaga ta malam?
Ai ƙarfen ma abin da yake shine, ai ba ruwan ma ƙarfen ba zai samu jin daɗin a ƙasan ka ciro shi ba. Bayan an ciro shi ma daga ƙasan, ai saboda albarkar ruwan ne. Da ƙasan ta zama tsandaurin tsandaurin tsandauri, shi kanshi ƙarfen ba zai daɗe ba, zai lalace ne. Shi kanshi yana rayuwa saboda wannan. Sannan in aka zo wajen sarrafa shi kuma sai da ruwa. In inji ne za a sarrafa, yanzu a bi maganar da ke gaban ka, sai da aka sarrafa ta ruwa ya juya inji, ya wannan, ya wannan, ya wannan, aka yi sannan har aka zo aka samu wannan. Kowanne za ka sai yana da dangantaka da ruwa, kowace irin halitta.
Mm.
Ko dai biɗariƙin mubashi ko biɗariƙin gairin mubashi, wato kai tsaye ko kuma ta hanyar in an bi ta wani yanke sai an je dai an haɗu da hanyar ruwa ɗin.
Sai dai an haɗu da ruwa.
Eh, shi yasa ai duniyar sama, ka samu ɗaki komawa sama, suke cewa tun farkon fara kumbo da suke hawa sama suna ta bincike ne su ga da ruwa.
Mm.
Inda ruwa to za a iya rayuwa, in ko ba ruwa to rayuwar ba za ta yiwu ba.
To. Mm.
To suna cewa sun gaggano wasu wuraren da suke da ruwa. To waɗannan abubuwan da ake yi, to in za a yi, to kuma ya za a yi ruwan ya zamo yana nan a ko'ina ko a wuraren da za a zauna don rayuwan ta yi daɗi. To shi kuma Allah fa na gaya maka kamar yadda muka yi a shirinmu na baya shine shi bota an yi shi don ya riƙa haska mana duniya ne. To lokacin da ya zamo ko ina an mishi shuka, to ai ba zai samu wannan reflection, hasken da zai riƙa zazowa ya hasko mana ba.
Hasken ba. Mm.
To sai Allah ya yi yanda yanayin wurin yake yanda yake, akwai wuraren da ba ma zai yiwu a shukan ba. Dan dama mun ce an fi samun duwatsu, an fi samun kwazazzabai da tuddai da sauransu.
Saboda tuddai ne da duwatsu, kwazazzabai. Mm.
Kuma sannan ana samun duwatsun masu kyalli-kyalli da yanda za su riƙa ɗaukan haske kamar yadda madubi yake yi ko magani yake yi. To kaga irin wannan duka hikima ce ta Allah. Babban dai magana ita ce, Allah da ya halitta mana ƙasa ɗin nan ya kuma bar mu a duniyar ƙasa, to ya san hikimar da ya yi, kuma ita ce tafi daɗin rayuwa gare mu. Inda ya so sai ya halitta mu a duniyar wata ɗin, to amma rayuwar tamu ba za ta yi daɗi ba sai dai in Allah ya canza ta zamo daidai da irin jikinmu na yanzu. To sai ya bar mu nan a duniyar ƙasa yanda yake tanada mana abubuwan da za mu buƙata a duniyar ƙasan kuma mu rayu cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. To idan an samu wani abu ya zoɓa, hikimar Allah ce da ya zoɓa ɗin.
Mm.
In aka samu zafi mai yawa, hikimar Allah ce. In aka samu sanyi mai yawa, hikimar Allah ce. Akwai kuma yadda ya tsara don wasu abubuwa su su ji daɗi a wannan lokaci. Hatta shi mutum ɗin sai ya ji daɗin, ko na zafin ko na sanyin, sai dai bai lura ba. Amma sai ya ji daɗin waɗannan yanayi da dukkansu suke faruwa a duniyar ƙasa. Ne waɗannan abubuwa ayan Alƙur'ani Allah ya magana irin na waɗannan yanayi da sauransu. Muna da shi a tafsirul Jalalaini Juzi'i na 4, shafi na 317, al-imaman al-jalilani su ma sun fassara wadda gaja an nafi sama'i burujan ɗin nan. Sun yi bayani din, suka ce hiya isna ashara wa hiya manazilul kawkab saɓa sayyara. Wanda suka yi bayanin irin su Murre, suka yi bayanin irin su Zahara, Venus, su Udarid, Mercury, suka yi bayani. Sannan sai suka sa alƙamar su wata, kamar yadda muke cewa su sukan faɗi wata, suka sa rana ma suna daga ciki. To sannan suka sa kuma Mushtara, Jupiter da sauran irin wannan. To waɗannan su ne inda bambancin ilimin yammaci da na gabashi suke.
Da na gabashi. Na'am.
Amma a zuwa yanzu ƙarshen waɗannan al'awun al'ahira, an zo ana haɗuwa da kan cewa kamar waɗancan ƙari su Neptune, su Pluto, su Uranus, ƙari ne bisa ga abin da malaman farko suka fitar da shi.
Ilimi To an karɓe shi kenan.
Saboda haka an karɓe, na gode maka da wannan, saboda haka an karɓe shi.
Na'am.
Yanzu in ka tafi duniyar musulunci za ga suna lissafi da waɗannan.
To.
In ka tafi duniyar yammaci, wato inda ba na musulunci ba, su ma suna amfani da waɗannan. Dama kuma ilimi yana wajen Allah, wa fawqa kulli zai ilmin alimin. Sannan kuma Allah in ya san da mutane ilimi, to lokacin da ya so ne yake sanarwan, sai kuma ya bayyana. Walhamdulillah.
Masha Allah. Allah shi malam, ana za mu da sa'aya wannan shiri na kimiyya da fasaha musulunci. Muna godiya ƙwarai da gaske da bayanan da aka yi da kuma ƙoƙarin da ake domin wannan shirin ya ci gaba da inganta. Allah ya saka da alkhairi.
To assalamu alaikum.
A madadin shi alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi Zaria, malamin mu a wannan makaranta, ni ne Abba Zayan Ahmed Alhassan Ɗankumi da yake ƙoƙarin ɗaukar wannan shiri da sauran dukkan ma'aikata da suke ƙoƙarin kawo wannan shirin. A madadin su, Allah shi kai mu sati na sama tare da malam.